Ai abin da na faɗa na ce idan mutum ya bi sallah, ya bi liman sallah a Malikiya, labudda sai ya samu aƙalla raka'a ɗaya a sallar kafin ya zama hukuncin da ya kama mutane a sallar shi ma zai kama shi. Idan ba'adiya ta kama liman ko ƙabaliya a sallah, ya zama baka samu raka'a mai ko ɗaya ba a wannan sallar, to su a Malikiya ba za ka yi ƙabaliya ba, za kuma ka yi ba'adiya tare da liman ba. To yanzu a nan gurin dalilin su kuma shine man adraka raka'atan me min salat, suka ce faqad adraka salah, hadisin ya inganta. In ka samu raka'a ɗaya na sallah to ka riske sallah. To yanzu sai ba'adiya ta kama ka, sai kuma aka waye gari dan adam lokacin da ya sallame sai alwalarsa ta me ta warware, ya riga ya sallame. Idan kafin ka sallame ne alwalarka ta me, to gaba ɗaya sallar ta me ta rushe, ba magana ba'adiya ko kabaliya. Yanzu za ka je ka sake sabuwar me sallah ce. Amma idan aka waye gari kuma sai da ka yi sallama sai alwalarka ta me ta warware, na ce to ko abin da kake buƙata ka je ka sake me alwala, kan nan ka zo ka yi sujada me ba'adiya, sallah ka tana nan. Amma na ce da ku wurin Ibn Hazm cikin Muhalla, shi a wurin wannan sujada ta sallah ba ta buƙatar me alwala ce, dan ba sallah ba ce, sunanta sujada.